Gadan kin bani 500 ki tsaya zaki mun korototo ki mun billahi lazi duk garin nan ba wanda zai bani sadaka zo ina ga magana da kika ga 500 nawa take, nawa ne nake irin ta, nawa ne nake irin ta.
Yawa Allah bani. Yawa Allah wani sana ka bani. Na gwangwani sai ka bani gesha guda uku. Indomie can karama ce? Karama sai babba. Sai ka bani ƙananan guda 10. Guda 10. Mama guda biyu. Sai ka haɗo min da kawai da mu.
Ah, bani da Allah ko za ka ɗan taimaka min da canjin 1000 idan akwai.
Gaskiya ba na ki baki canji ba, amma sai kin faɗa min sunanki.
Sunana Murjana.
Ba ki gaya mai ɗaya sunan ba.
Ayya, ya haƙuri dan Allah. Sunana Murjanatu ‘yar jagoran Baba Makaho.
To yanzu kai dan Allah malam mai shago dan shishigi waye tambaye ka? Na tambaye ka ne? Allah gashi.
Bani kai.
Na baki fi sabilillah.
Kyauta?
Eh.
Na gode. Na gode Allah ya saka. Allah ya biya. Na gode.
Yawa to sai an jima yawa.
Ka gaba malam. Ga fa can ubanta makaho ne.
To yanzu kai dan Allah waye tambaye ka ke bani wannan ansa?
To ai na ka ruɗe ne gaba ɗaya da kallanta. Kar fa ka ce kana son ta dan kin dan maciji ne da ita ba.
Ba dai santa kake ba.
Kai yanzu ina ruwanka waye tambaye ka da kake bani amsa? Kai.
In mata kake so ka zo zan kai ka je ka zaɓa rabu da wannan. Ka zo zan kai ka je ka zaɓi mace mai rahusa mai kyau kuma ta wannan.
To naji nagode. Da Allah malam kai da baka magana. Ina son da Allah mu dai magana.
Okay.
Murjanatu baiwar Allah, Murjanatu ki gode Allah. Abbanki bai da kyawun hali, sannan yana da san cin zali.
Yawwa, da Allah ina son tambaye ka wata magana, kuma ina son dan Allah ka faɗa min gaskiya. Da farko dai, da ka sani game da wannan yarinyar Murjanatu?
Eh, gaskiya Murjanatu yar gidan wani dattijo ne makaho.
Ke? Da Allah ina son ka faɗa min gaskiya. Maganar da wancan gayan yake faɗa a kanta gaskiya ne?
Eh to gaskiya Murjanatu ita dai karan kanta ba ta da matsala. Amma babanta ne yana da san abun duniya fiye da kake.
To ni dai gaskiya dai baƙo ne a garin nan, kuma hanya ce ta biyo da ni nan har na tsaya wannan shagon zan yi siyayya. Amma ni wallahi daga ganin ta na ji ta kwanta min a rai. To ni ban damu da waye babanta ba ko kuma wata nakasa da yake da ita ko kuma wani mugun halinsa, in dai ba ita ce suke da wannan mugun halin ba, ba abin da ya shafe ni da halin babanta.
Gaskiya in dai za ka iya auren Murjanatu, zan baka shawara ka yi diya da za a yi ka aure ta. Murjanatu mace ce ta gari, sannan Murjanatu kai in taƙaice ma Murjanatu ta haɗa duk wani abu da ɗa namiji yake buƙata a cikin mace, ga hankali, ga nutsuwa, ga addini.
A to kana tunanin idan dai na aure ta ba zan da na sanin aure ta ba?
Insha Allahu ba za ka yi da na sanin aurenta ba.
Shikenan. Ka san gidansu?
Eh to gaskiya ban san gidansu ba, amma dai ina ga za mu iya bin su a yi mu tambaye ka.
Eh kuma kaga sun fara tafiya kar su zo su shige ma su ɓace mana ko? Mu ƙarasa ɗin.
Kin gane abin da nake gaya miki, ya kamata duk abin da za a yi mutum ya dinga yin biyayya iyayensa. Kuma duk abin da za ka yi ka tabbatar ubanka ubanka ne. Ehe, ko ba haka ba ni har yanzu ina zargin ki a barar da muke ɗin nan ina ganin kamar wani abun an samu Allah kina rage min wani abu.
Ba baba ni to in na rage kuɗin ina zan kai?
Ina Murjanatu. Duk abin da za ka yi a duniya ka tabbatar kana biyayya. Wa alaikum salam.
Mama Ƙaho, kuna hutawa ne?
Ba ni sandan ne. Wane ne?
Musa ne dai, Musa Tsula naka.
To, shegiyar uwa naka ce. To ya gida?
Lafiya lau.
Masha Allah. Ya aka yi?
Ni na kawo maka kuma ina so mu kira da Murjanatu.
To, kamar nawa?
5,000 ne.
To, ya kai nawa?
In ƙirga maka?
Ina da hannu ido ne babu. 5,000? Ya cika, ƙwarai. To yanzu kai a 5,000 ne za ka hira da Murjanatu? Musa Tsula, yanzu a ƙasan nan menene bai ƙara farashi ba? Fetur ma kana ganin yadda an ƙara masa farashi. Kayan masarufi ma sun hau, ba wanda bai hau ba kuma ka zo 5,000. Dan ƙarerriyar ƴa irin tawa wanda ma duk ba ganin ta nake ba alamu sun tabbatar min a ƙirji na a zuciyata.
Wala ka 5,000 ba zan iya baka Murjanatu ka hira da ita ba.
To ba komai, ai sai mu yi fira ko a nan gefen ka.
To a nan kenan?
Eh.
Ina Murjanatu?
Gani baba.
To je ki da Allah. Ku gaisa ko da minti ɗaya ne.
To.
Eh, daga kin sai ki dawo.
In daɗe?
Ki daɗe mana sai shi kuma ya daɗa aljihunsa.
To.
Eh, in za ki iya daɗewa shi ma ya ƙara, ni ba wani abu ne.
To.
Yawwa, ko kwana nawa za ku in dai zai ƙara farashi ki jima, amma 5,000 ɗinsa ina ƙirga a zuciyata. Wala duk inda na ƙirga 10 ta ce, 5,000 ta ƙare.
To.
Ina sauraron ku. Ɗaya, biyu, uku fa. Kun gama? Bakwai.
Murjanatu baiwar Allah, Murjanatu ki gode Allah, abbanki bai da kyau.
Janatu, kin gane wannan?
Eh, ba shi ne ya min canji ba har ya ba mu sadaka?
Ya tambaye ni ne dangane da ke. Sai ni kuma na faɗa masa gaskiya. Baƙo ne, matafiyi ne. Na mar bayani duk abin da yake faruwa dangane da ke. Mutumiyar kirki ce ke, kamala wacce insha Allah aka aure ta ba za ta na sani ba.
To, shi ɗin da aure yake so na ko kuwa?
Sosai ma kuwa.
To gaskiya ni ba zan iya auren shi ba.
Ba za ki iya aure na ba ko kuma aure ne ba kya so kwata-kwata?
Auren ne ba na so kwata-kwata.
Ko me dalilin haka?
Maganar tana da nauyi. Shi yasa ba zan iya faɗa maka dalilin ba.
Zuba wannan ba, ina ne gidanku Murjanatu?
Me yasa kake son ka san gidanmu?
Look, Murjanatu, Lala ina son ki faɗa mun saboda ina son soke wani farillai da suke kaina.
Farillai kamar yaya?
Eh, ina son duk lokacin da na tashi shirya zakka, in zamto na zo na kawo muku har gida. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa nake son isa gidanku.
Ni gaskiya ba zan ce maka na fi ƙarfin zakka ba. Amma ya kamata ka yi shi yadda ya dace. In tsakanin da Allah ka ce min duk garin ku babu masu buƙatar zakka, ka je ka fara raba musu. Idan har ya rage to ni sai ka kawo min za mu karɓa.
To shikenan tun da kin faɗa haka. Amma ina son dan Allah ki sanar da ni ina ne.
Shikenan, tunda ka haɗa ni da Allah, ba zan ƙi gaya maka gidanmu ba. Amma wallahi tallahi idan ka cutar da ni, ba zan taɓa yafe maka ba.
Ba na cutar da koda maƙiyina, ballantana kuma wanda nake so. Dan ni ba mugu ba ne.
To shikenan. Idan ka miƙe, za ka ga wani layi ya shiga ta hagu. In ka shiga hagun akwai wani kango a gefen gurin.
Ba matsala, insha Allah zan zo. Na gode ƙwarai da gaske. Ki gaida akwan naki.
Abbanki bai da kyawun hali, sannan yana da son cin zali. Baba makaho, baba makaho, baba makaho, godewa Allah, godewa Allah baba makaho. Yawon baran da kullum kake da murja ka gane illa gare shi. Murjanatu, Murjanatu, Murjanatu baiwar Allah ce, mahaifinta gashi makaho ne, amma ba yin tsohon rabba. Mahaifinta ƙasƙantacce ne, amma ba yi jin tsoron rabba. Mahaifinta gashi musaki ne, sai dai ba yi jin tsoron rabba. Buri na yi kuɗi ko ya ne ne, amma ba yi jin
Abin da nake so in gaya miki. Ina kuluwa?
Nan malam.
To, alhamdulillah haihuwa ta yi rana.
Wannan gaskiya ne.
Duk wanda ice zai raba ni da yarinyar nan Murjanatu, to fa sai iya inda ƙarfi na ya ƙare.
Yo malam, wa ma zai fara raba mu da murja?
Duk abin da ɗa yake wa mahaifinsa Murjanatu ta mana.
Ai malam ni gani na yi a kullum kasuwancin nan ƙara bunƙasa yake yi.
Wallahi Allah ƙwarai. To alhamdulillah. Wai ko na karabito wai sai ya ce wai Murjanatu Murjanatu sai ka kai.
To, malam ya za a yi? Farin jini ne ta riga ta ebo shi daga gurina. Shi ya sa.
Bari dai su.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne?
Baƙo ne.
To, ina.
Malam to ko in ce in duba ga kowaye.
A tura Murjanatu.
Murja? Murja?
Je ki turo min ita. Je.
Ai tana wancan ɗakin nata ne shi yasa.
To ki je ki ce ta je ta leƙa ta ga ko wane ne. Ko? Kin tafi?
Ya sanu ko?
Ina wuni?
Lafiya lau ya gida.
Daman kai kake sallama?
Tabbas ni nake yin sallama.
Lafiya na ganka a gidan ma wannan lokacin?
Lafiya lau, wurin mahaifinki na zo ne shi yasa.
Mahaifin. Oh, to bari in shiga in kira shi.
A dakata. Watan magana da na zo da ita tana da nasaba da ke. Saboda kin san a shari'ar mu ta musulunci an sharlanta mana cewar idan mutum zai nemi aure to ya fara daga iyaye. Wannan kusan shine dalilin da yasa na zo wurinki. Amma kafin wannan ina sa da Allah ki gaya min dalilin da yasa kika ce ba za ki aure kwata-kwata ba.
Ban ga alamar yaudara da tare da kai ba, amma kuma ban maka alƙawarin zan amince da buƙatar ka ba. Abubuwa biyu zuwa uku ne yasa na ce ba zan yi aure ba. Na farkon shine iyayena ba su da komai, ba su da kowa a duniya sai ni. Da ni suka dogara da wannan barar da muke yi. Yanzu idan na ce zan yi aure ya za su yi?
Wannan ba hujja ba ce, Murjanatu. Ina son ki san da cewa da samu da rashi na Allah ne, da lafiya da rashin lafiya na Allah ne. Sannan duk wani hali da bawa zai shiga, ya kamata ya fawwala wa Allah, saboda Allah ne da kansa ya ce, ka dogara da ni zan isar maka.
Na sani wannan gaskiya ne, amma dalilina na biyu shine ina gudun gori. Ba na son abin da zai ɓata wa iyayena rai.
Ba za ki taɓa samun hakan daga gare ni ba.
Ba zan iya gaya maka dalilina na uku ba, amma zan bari ka gana da mahaifina. Idan har za ka iya haƙuri da halina da halinsa, to shi kenan.
Na amince.
To, bari in shiga gida in ce kana kiransa.
To shi kenan, na gode.
Baba makaho, baba makaho, baba makaho, godewa Allah, godewa Allah baba makaho.
Yawwa.
Ya aiki, ya ƙoƙari.
Lafiya. Ina ruwanka da ƙoƙari na?
Makaho,
Ina ruwanka da ƙoƙari na? Ba na son tsari. Kai abin da ya kawo ka gidana ka fita. Ba wa.
To, dama dai na ni baƙo ne ba ɗan nan garin ba. Sannan na zo siyayya ne shago sai na ga Murjanatu. To, bai kamata a ce ni na kawo kaina da kaina a yanzu ba, kamata a ce iyayena ne suka zo. So amma da yake ganin garin da suke nesa ne, na ce to ni bara in fara zuwa da kaina, in ya so daga baya su sa zo.
Ina wuni?
Ina wuni? Na gajiya.
Ina gajiya? Lafiya lau.
baba makaho, godewa Allah.
Kulwa. Da babu ki ba kina nan? To ta ki shiga ciki. Ai tun da za ce ki ninninke min kayana da aka wanke ko?
Godewa Allah baba makaho, yawon baran da kullum kake da murja
Kin shiga? Ina jin ka bawan Allah.
Sunana Alhaji Sunusi Saminu, ɗan Alhaji, ana min inkiya da ɗan Alhaji.
To, kai ne alhajin ko kuma mahaifinka ne alhajin?
A dukanmu alhazawa ne mu.
Ina kake ɗan alhaji? Ai kai kake tafa da manya. Kai kake tafa da manya, ai magana ta ƙare. Kai Alhaji kace babanka ɗan alhaji, ga sunanka ɗan alhaji. Ka gama, ka fahimce ni? Lalle ba a yi mata miji ba, amma ba zan iya aurar maka da Murjanatu ba. Saboda cinmu da shanmu, rufin asirinmu, har tufar da muke sawa yarinyar nan ita ce. To yau idan na zo na aurar maka da Murjanatu, kaga zan tagayyara, saboda haka waye zai mun abin da Murjanatu take mun? Waye zai ɗauki wannan nauyin larura tamu? Yaro.
Ban ƙi saka ba baba, amma dama zan so ka yi shawara da iyalinka idan akwai dama zan ɗauke ka in kai ka Turai domin a gyara maka idonka, tunda dai ba da shi aka haife ka ba, kuma za ka samu lafiya insha Allah.
To, yanzu kan ka taɓo inda yake mun ƙaiƙayi, kuma ka je ka ban ƙi maganar ka ba, amma zan yi shawara da iyalaina. Abin da muka yi gobe sai ka zo ka ji ko?
Ba matsala insha Allah.
Yawwa.
Gobe an shawara sai a sanar da ni dai.
To ba komai. Eh, ba komai.
Ga wannan 100,000.
Hmm?
Wannan sai a
Dubu na. To, yaushe kake da lokaci gobe?
A goben koyaushe aka kira ni.
To ka zo man kamar shida saura kwata. Eh. A'a, ka zo, mu nan 5 ma muke idar da sallah.
Yanayin da garin mu akwai bambanci.
Eh, mu biyar muke idan da sallah an ka zo ka same ni ma ina jin rado a waje yadda wani abu.
To ba matsala.
Eh, ikon Allah.
Insha Allah. Tashi lafiya.
Na gode, na gode.
Tashi lafiya.
Eh, Allah saka da Alhaji.
Amina.
Allah saka.
Amina.
Mahaifinta ƙasƙantacce ne, amma ba.
Murjana ta an yi miji yanzu. Wallahi tallahi yanzu kan an yi miji. Wallahi tallahi. To, na Alhaji an dawo?
Eh, Allah ya nufa.
To, alhamdulillah. Na ji daɗin dawowarka. Kuma shawara duk iya shawara an yi. Dama wanda iso ya ɗan lalata labarin wani yaro ne ban san shi ba ma aka kawo shi wai ba farawa. To ni ba gani nake ba amma sai aka kwatanta tafiyarsa wai yana tafiya kamar zai yi kwai. Na ce Murjanatu ba layinka ba ne ba farawa ka tafi. To Allah da ikon sai Allah ya shigo da kai. To mun yi shawara. Ko ba haka ba kuma Murjanatu ba zan ce ba zan baka ita ba. Ko da na bata ban aurar da ita ba dan kyanta da nake gani wata nan kyan zai zube.
Gaskiya ne.
Yawwa. To kaji. Kuma hanzari ba gudu ba. Zan baka Murjanatu amma menene ni abin da zaka mun sai ka mun alkawari kuma farin alkawari ba baki ba. Kar ka mun alkawarin mutanen arewa. Yaho.
Watan baba, duk abin da kake so, to matuƙar bai fi ƙarfina ba, na yi alƙawarin cewar zan maka shi.
To, ni a rayuwata ka san menene burina? In ga idona ya buɗu, ina ɗaukan alƙur'ani mai girma na karanta, in rufe na ajiye duk inda na buɗo na san wace sura na buɗo. To idan na samu haka an gama min komai a rayuwa. Ko ba haka ba, dan ni tsohon gardi ne ba na so in zauna ba tilawa, akwai tilawar a kai amma za ka buɗe baki ka fassara shi ya fi daɗi.
In dai don wannan ne, to lalle ta kwana gidan sauƙi, saboda dama kamar yadda na gaya maka zan kai ka Turai a buɗe maka idonka. Domin akwai wani abokina likita ne a Turai, so zan haɗa ka da shi insha Allah kuma za a yi aiki kuma za a dace.
To ai sai mu tafi yanzu ɗan Alhaji.
A'a, ai kamar yadda na gaya maka sai an yi aure, bayan an yi aure mu muka tare kai kuma sai a wuce da kai asibiti.
Eh, eh, ɗan Alhaji, bikin zamanin nan duk lalacewarsa za a kashe 200,000 ko 300. Yanzu ina na ga wannan kuɗi da zan sa a yi biki?
Baba, kuɗi ba matsala ba ne, ai ni koyaushe ina yawo da kuɗi. In dai kuɗi ba su fi miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3 ba, insha Allah za a yi ko a yanzu ne ma.
Miliyan 1, miliyan 2 a auren Murjanatu? Allah ka nuna mana wannan rana. Allah ka nuna mana wannan rana. To, ɗan Alhaji yanzu ai sai a yi ƙoƙari a ɗaura aure.
Ai baba, ina jin kamar baka ji abin da nake faɗa ba. Zan je gida in sanar da magabata na in ya so sai su zo sai a gama duk abin da ya kamata a gama.
Ah, bayan waɗanda na gani jiya?
Ah, dama ka san su ne?
Ƙwarai kuwa, jiya da yamma ba ka bani suna gansu ba?
Babu komai insha Allah.
Yawwa.
Za a yi abin da duk ya kamata.
Yawwa. To ni tunani na kar ƴan uwanka su zuga ka su ce za ka auri ƴar makaho, ka san duniya.
Ai baba babu wannan, saboda bayan iyayena ni ne babba a gida, to babu wanda zai iya zuga ni in fasa wannan auren.
Ƙwarai kuwa ni ne na san kai ne babba kuwa, ai ni tun jiya ka nuna min babba ne kai. To an gama.
Ni zan tafi amma kafin nan ya kamata in baka wasu kuɗi ka ɗan riƙe a hannunka yadda za ka ɗan rage wasu
Ya? Ɗawainiya. A'a.
ga wannan.
Ya? Na Alhaji. Wannan manyan ƴan uwan ne har da kawunai a ciki. Amma yana ga a kudu ka girma. Dan mutanenmu na arewa ba sa cika wannan alkawarin ka haɗa jihohin arewa kaf. Tunda ba mai maka wannan alkawarin sai mutumin da ya girma a kudu. Kai,
Ai abin da yake damun mu shugabanci ne yake damun ko yaushe alƙawari ai ta maka shi amma ba cikawa.
babu, babu, babu. Wani lokaci fa na je ƙogere baƙunta.
Eh.
Kwana 2 zan yi amma da aka karrama ni da ne kwana 9. Kulwa, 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 asa, kulwa, kulwa. Haba, mai wankan jego. Murja, Murja!
Gani malam.
Murjanatu! Haba, sai ka ce mai tallan maganin ƙwari sai na ihu ku ji? Ido ya yi kusa ya samu.
To.
Allah ya yi wa yaron nan albarka ɗan Alhaji.
Amin.
Ya yi magana da Turai, akwai abokinsa likita. Za a tafi da ni a mun aikin ido bayan biki.
Da Ubangiji Allah ya saka shi ya fi alheri.
To saboda haka, Murjanatu, zan baki 2,000. Saboda kunun aya da zaki da zoɓo wanda zaki raba wa ƙawayenki. Kuluwa.
Gata.
A matsayinki na uwar gida sarautar mata. Uwar gida sarautar mata, in ba ku ba gida. Na gama tunani na dole a baki kuɗin da zaki hidima, zan baki 5,000. Ko ba haka ba a sai cingan saboda wani abu da zaki raba a ƙawayenki. Ɗan Ladi mai kalangu wanda yake waƙan yare yare gaja, zan ba shi 50,000. Ana ɗaura aure ya sauke kalangu a fara yare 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 gaja murja.
Yanzu malam, tsakani da Allah, jiya yaron nan ya zo ya ɗauki 100,000 ya baka. Yau ya zo ya ɗauki 200,000 ya baka. Amma ka rasa abin da zaka bamu a cikin gidan nan, ita ka bata 2,000, ni ka bani 5,000. Shi kenan a rayuwarka?
Haka ne ni kuma na isa, ni ne alkalin gidan nan, ni ne ɗan sandan gidan nan, ni ne gwamnan gidan nan, ni ne sarkin gidan nan, ni ne kansilan gidan nan, ni ne mai bada umarni a gidan nan dole ko. Kulwa.
Na'am.
Baki san ciwon kuɗi ba. Kawai dan an bada 100,000 shekaran jiya an ba 200, ke kin sa wa ido, kin sa idonki akan kuɗin nan. To idan na tafi turan aka yi aikin idon, in kuɗin suka ragu in na dawo ba ƙaruwar mu bane. Idan na samu wata danƙararriyar mace in na zo na miki kishiya na auro a gidan ba za ta taimake ki bane da ɗawainiyar gidan nan.
Malam, yanzu kai tsakani da Allah. Yanzu daga lala 50,000 ɗin nan ka bani in sai mata kayan ɗaki a je a jera mata a cikin ɗaki. Shine za ka ɗauko wani wai mai kalangu ka bashi 50,000, ni ka ɗau 5,000 ka bani, ita ka ɗauki 2,000 ka bata, sannan kuma ka zo ka ɗauko wani ka wa kishiya. Ka dubi tsaba ido na ka ci wani zaka min kishiya, wani wai ta zo ta taimaka min. Da me nake yi a cikin gidan? Wani aiki kake ban na wahala a cikin gidan? Baranta za ka ce a zo a taimaka mini. Ko kuma wannan ita ba za ta taimaka min ba kafin a kau da ita. Eh? Amma wallahi ba ko kanka adalci ba a rayuwa na rantsi da Allah.
Ye?
To Ubangiji Allah na roƙe ka. Idan ka tafi Ingila ɗin nan za a je a maka aikin ido, Ubangiji Allah ya sa kwayan idon ka ta tsiyaye. Kada ka sake gani daga nan har duniya ta tashi. Har duk mace kulu wallahi. Mamurja ƙyale ni. Wannan mutumin da yake gani da Allah ya nakasa shi ya mai da shi haka. Ba gani wallahi wannan mutumin da yana gani. Ba san abin da zai kulla ba a cikin garin nan.
To Umma Hauwa.
Ana zancen haka bane.
A'a Umma Hauwa kin yi baki zai kama ni. Allah sarki Umma Hauwa. Ina murja. Allah miki albarka. Allah miki albarka. Allah miki albarka. Albasa ba ta har ruwa ba wallahi da kin gaji uwarki da kin sha wahala.
Haba murja. Haba murja. Ba za ji da makantar da Allah ya bashi ba? Sai zalunta, in zalunce ki, in zalunce ni da baki san ba saboda Allah a zo a baki wannan kuɗin. A bashi wannan kuɗin ya tsaya yana tsalle yana bar ɗauko wani mai kalangu dan nanaye.
Kulwa.
Ina jin ka.
Mijinki ne ni.
Mijina?
Wallahi tallahi aljanna ki tana kafa ta an na take kin ta. Allah ki bai da hankali.
Sai aka ce ka zalincan. Sai aka ce ka zalincan. Amurja.
Wallah, kin ga Murjanatu, wannan lokacin da muke ciki da ni da ke lokaci ne na farin ciki. Bai kamata ki bar damuwa ta riga ziyartar ki a wannan halin ba.
Nuri ne, ba na son abin da zan kuntatar maka ko in saka cikin damuwa. Amma ba abu abin da yake damuna. Dama ina cin abinci ne, shi ne yaji ya ɗan shiga ido ne. Amma ba komai.
Kin ga a tunanina, Idan akwai wani mutum da ya kamata ki faɗa wa damuwarsa, ni ne ya kamata ki faɗa wa. Amma me yasa kike ƙoƙarin ɓoye mu?
Ka yafe ni Annuri na. Na shiga tunani ne, shi ne ya sanadiyar zubar da hawaye na. Annuri na, ina tausaya wa iyayena a halin da suke ciki. Iyayena sun haife ni a cikin mugun talauci. A haka muka taso. Ta sanadiyya ta Allah ya sassauto mana da abin. A sanadiyya ta abin ya musu sauƙi. Amma sai ga shi a yau, ni ina cikin gidan da iyayena ko kusa ba su yi da shi ba. Ina cin abincin da ya fi ƙarfinmu. Sannan kuma ina sa kayan da iyayena ba su isa sa ba. Wannan kaɗai shi ne abin da yake sa ni kuka, ba wani abu.
Kin ga Murjanatu, in dai wannan ne ki daina ɓata ranki akan wannan. Zan yi duk abin da ya kamata in yi domin in ga na faranta miki rai. Wannan abu ne ya kamata a ce na yi tuntuni kafin yanzu. Akwai wanda yake kula min da harkar gine-gine na, zan je in sa ya duba gidanku. A sake gina muku wani a ƙasa da sati 2, sannan a tanadar musu da kayan abincin da zai ishe su. Wannan da Allah kar ki sake ɓata ranki. Na san kina ƙoƙarin ki buɗe bakin ki ne ki min godiya. To ban da buƙata. Kar ki gode min. Na yi wani abu ne da ya kamata a ce na yi tuntuni. Bari in je waje ana jira.
Sai ka dawo.
Kin ga ya kamata ki so ki kammala abincin nan saboda kin ga yanzu an ci kira ni a waya jirgin su baba ya sauka. Zan je airport in ɗauko shi. Kar a ɓata lokaci don Allah.
Gaskiya ne. To ai ni maganar ka ita ce umarni ne. Yanzu dai Annuri na?
Na'am.
Ka kawo kanka in saka maka hula.
A'a, ni yanzu dan Allah kullum ban wuce a samun hula ba.
Har yanzu.
Allah. To shikenan ya zan yi?
Ka kafa.
Wai coge. Na kyau?
Ka duba mana. A'a, nan fa.
Na madubi yake. Au, ashe ke ce madubin ma ban sani ba.
Baka sani ba?
Oh, na tuna na manta ne. Shikenan, na yi kyau ko? To bari in ji. Da Allah ki hanzarta.
To sai ka dawo. To Allah ya kiyaye.
Amin. Ni bari in je da Allah ana jira na ne, shi yasa ba zan ma iya tsaya mu yi abin nan ba a ciki.
To shikenan, ba matsala. Ni dai ba abin da zan ce maka illa in ce Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kiyaye ka, Allah ya kare min kai Annuri.
Amin amin sarkin godiya. Ke komai sai kin yi godiya. Yawwa, kin tuna min cewar likita ya yi bayanin cewar da Allah ya ƙaurace cewa irin hayaƙi haka irin na itace da kicin da kuma abu mai haske mai ɗaukar ido sosai har zuwa lokacin da zai yi mail kuma ya sanar da cewar ba komai zai iya mu'amalantar waɗannan abubuwan da na gaya miki.
To shikenan, in na shiga zan sanar da shi Allah ya yarda.
Da Allah kar ki manta.
To na gode.
Yawa, sai na dawo.
To sai ka dawo. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Sai ka dawo.
Murjanatu baiwar Allah, Murjanatu ki gode Allah. Abbanki bai da kyawun hali, sannan yana da san cin zali. Baba makaho, baba makaho, baba makaho, godewa Allah, godewa Allah baba makaho.
Ba baya fitar tsammani a duniya in baka musu ba za ka yi kallo. Yanzu wannan gida a ce duk nawa ne. Da ba ido he kama kama muke, ga ido yanzu ga harka ta samu duniya sabuwa. Kulwa! Ikon Allah. Kulwa! Kai! A cikin yarinyar nan albarka. Kaji?
Malam.
Karfa a ce ba gidana na shigo ba. Ina Kuluwa?
Malam, to ai ni ce kuluwan.
Kuluwa dai Kuluwa matata.
Ai malam, ni ban ji daɗin dawowarka ba. Na fi so in gama abinci na haɗa maka salat, sannan kuma ga shawarma ina haɗa maka, so nake dama sai na gama girki na in jera maka akan tebur ka zo ka zauna ka ci.
Murya dai ta Kuluwa ce, komai gashi nan murya ce, amma fuska da jiki ba nata ba ne. Saboda matata doguwa ce kuma fara ce, Ga hanci, ga idanuwa, ga gashi, ga kwalliya. Amma ke a takure kamar bandar kwado. Ai kin san kwado ya sha wuta haka yake yi. Ya nan ya cure ya haɗe. Yanzu saboda Allah ke yanzu a so a ce ke ce matar gidan nan. Tashe zan yi da ke?
Haba malam. Yanzu dan Allah da wannan cin mutuncin kuma ka dawo? Ina murna idanuwanka sun buɗu. Za mu zo mu rayuwar mu, amma saboda Allah da Annabi ya sa ka dinga gaya min haka, ka riƙa cewa wacce ta haifi Murjanatu. Murjanatu ai ni na haife ta, kowa ya ga Murjanatu ai ya ga kamata saboda Allah. Ai mun haka nake malam.
Ke ce matar ta kuwa? Matata na gaya miki fara ce doguwa. Ko kina magana ke ce matata? Da ki garan mata. Ta ina? Matata fara ce doguwa. Saboda haka ba abin da ya shafe ki da mata.